Wata yarinya ce muna wasa da ita, irin 'yan uwan nan namu ne da ake ce ma to ba sai ma'ana abokin wasa. To yarinya ce budurwa nunanniya, ga ta kyakkyawa ko ina sai dai a ce masha Allah. Ran nan ta zo nan na ce zo muyi wani game da ke, ta ce to shikenan. Muka shiga falo muka zauna ni da ita. Na ce to za mu yi wani lissafi ne, idan muka gama lissafin sai in zaɓi inda zan taɓa a jikinki, ke kuma idan ke kika ci sai ki zaɓi inda kike so ki taɓa a jikina. Kawai ina faɗar haka sai ta ce to, sai na ga ta kwaɓe hijabi, na ce to fa yau ake yin ta ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Ce to shikenan. Muka yi wasan mu, muka buga yatsu, muka yi haka, muka yi duro. A karo na biyu muka sake yi muka yi duro. Karo na uku na ci. Na ce to fa, na ce mata to yanzu ni nake da zaɓin inda zan taɓa. Sai ta ce eh to, amma ka fara taɓa inda ba za ka sumar da ni ba. Na ce kutumar kai? Ka ga yarinya da saurin ɗaukar haske? In fara taɓa inda ba zan sumar da ke ba. Na ce mata to shikenan. Na ce to miƙo min yatsan hannunki. Na riƙe yatsan hannunta na taɓa, na ce a hankali cikin raina na ce mu dai je zuwa can har inda zan je inda za ki ji taɓawa taɓi ya ratsa ki kin suma. Muna yin haka sai na ce mata ɗan tsaya in yi tunani. Na tsaya can na yi tunani, na fara nazari to a ina ne a jikin yarinyar nan? Wani fasatar amsa ne ta bani ta ce kar in taɓa inda za ta suma. Sai na fara tunani, sai na ga wane wuri ne tafi karewa. Na fara tariyan baya, ina tariyan baya. Idan muna yawan wasa da ita, wane wuri ne ba ta son ko 'yan uwanta mata suna kai hannu a jikinta, ƙananan yara haka in ta karɓa. Sai na fara tunani, na fara tunano abin cikin ƙwaƙwalwata. Sai na fahimci ba ko ina ba ne, ƙirjinta ne. Ko yaro ta ɗauka da ya kai daduma a ƙirjinta haka sai in ga ta yi sauri ta sauke shi. Sai na gano cewa okay, nan ne idan na taɓa za ta suma. Na ce to muna sake ci, yanzu zan bari ta ci da gangan. Sai ta taɓa iya abin da take son taɓawa a jikina. Na san dai ba zai wuce ta ce za ta zura hannunta cikin wandona ta taɓa zarmalulu ba. Na ce to shikenan. Muka je ta yi na ɗaya, na ce ta taɓa ta ci. Na ce ina za ta taɓa? Ta ce gemu za ta taɓa. Na ce ka ga ja'ira. Muka sake yin na biyu ta ci. Na ce ina za ki taɓa? Ta ce hanci za ta taɓa. Na ce to shikenan. Muka yi na uku sai na ci. Sai na ce kin ga kin ci sau biyu a jere, yanzu kuma juyi ya zo min. Sai ta ce min to amma ga mai inda za ka taɓa, ka san na gaya ma kar ka taɓa min inda zan suma. Sai na ce a'a, ai ni ma karya dokar wasan na dan ɗazu na tambaye ki ina kika za ki taɓa, kika ce min gemu, hanci da sauransu. To kuma yanzu wannan dokar ta kau gaskiya. Kawai abin da za a yi shine ki rufe ido. Ai tun farko ba ki ce min kar in taɓa miki inda za ki suma ba, sai da muka buga wasan farko na ci tukunna. Na ce saboda haka ki bari sai in mun gama wannan za mu sake, sannan sai a sa wannan doka. Sai na ce to rufe idonki. Sai ta rufe ido ɗaya, ɗayan kuma ta barshi a rufe. Na yi haka sai ta ce min tsaya mana dan Allah ka gaya min inda za ka taɓa. Wallahi akwai inda in ka taɓa in na suma akwai matsala ne. Na ce wace irin matsala ce za ta biyo in na taɓa wurin? Kuma ina ne zan taɓa? Ai ban san inda ake taɓa miki ki suma ba, ko kin taɓa sanar da ni ne? Ta ce to zan sanar da kai inda in ka taɓa min suma zan yi. Kuma ba zan tashi ba daga wannan suman domin na shiga wani yanayi sai ka ƙarasa buga wasan. Na ce wace irin wasa ce wannan? Ta ce a wasan nan irin wanda ake yi da amarya da ango mana. Na ce wace irin wasa ce? Ta ce irin na halal ɗin nan wanda in aka ce ko kun yi an samu ciki ba matsala. Sai na ƙara ɗaukan haske na ce okay, wato idan na taɓa ta suma ba za ta tashi ba, ma'ana duk jikinta ya mutu kenan, za ta langaɓe sai na